إن الحمد لله، شكر لله، ثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan godewa Allah da baiwa da ni'ima da dacewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ta kowane ɓangare, wanda ba mu ga wani janibi da muka samu wata tawaya ba sai dai godiya. Allah ya mana karamci, ya mana komai, mun dace da wannan abubuwa masu yawan gaske. Mafi dacewa a daidai wannan lokaci samun kanmu cikin wannan wata mai falala da albarka, watan azumin Ramadan, wanda ga azumi yana ta yi mana bankwana. Azumi zai tsere, azumi zai tafi. Mabuta alkhairi sun fara shiga damuwa da tantantani da alhini na rabuwa da wannan wata da za su yi. Shi ku dama ma abocin sakarci da lalata da aka yi ta janyo hankalinsa da ya bari, ya daina, ya gane, to wataƙila bai gane ba yanzu ya gane, domin yanzu ne za su yi rabuwar, kuma rabuwa marar daɗi. Rabu baka amfana ba, baka samu amfani ba, baka samu komai ba, saboda haka sai tozartar da lokaci da ɓata kanka lokaci da kai. To wannan sai mu ce Allah ya kiyaye kuma Allah ya kare. Muna ƙara godiya ga Allah da ya ƙara mana baiwa ta lafiya muka ga wannan lokaci ko muke cin gaba da ribatar lokacin insha Allah. Allah kuma ya datar da mu. Ba mu sani yana daga cikin abin da wannan wata, tunda muna ta bayani akan irin abubuwa na darussa da muke ta koya, muna ta samun abubuwa a ce addini ga yanda ya nuna ka ɗauka, kai kaza, kai kaza. To a daidai wannan lokacin da lokacin ne ibada tafi zafi, tafi hawa, tafi ƙaruwa, farashin ya fi ƙaruwa, yanda za a biya ka, yanda za a baka garaɓasa. To saboda haka a nan ne masu dagewa suke dagewa, masu ɗaukan ilimi da darasi suke ta ɗauka, ta yanda idan Allah ya kai mu bayan Ramadan, to fa aiki ne fa zai ci gaba. Ba ma'ana ka watsar sai wani lokaci kuma sai Allah ya kai mu baɗi ba, a ba garanti, ba tabbas za ka kai baɗi ba za ka kai ba. Kuma domin ma ka daɗa samun ƙarfin gwiwa da samun dacewa da karɓuwar wannan aiki naka, to shine ko da bayan watan Ramadan da haka ka ci gaba da kiyayewa da yin taka tsantsa. Akwai abin da ake kira na amana. Kun ga shi wannan watan an baka amanar kanka da kanka. Ba za ka ce ba za ka sha ba, ka shiga lungu kana bayyana, kana hanya, kana kasuwa, ina kake? Saboda haka kana da amanar kanka da kanka ta fuskoki daban-daban. Ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka sauɗe hanya ba. Idan ka an ce ka tsare bakinka, an ce ka kame shi daga maganganun da ba su dace ba, faɗar ƙarya da aiki da ƙarya da abin da ya kama da haka. Wannan duk an ɗora maka, aka wajabta maka kiyayewa saboda samun ka kai azumin na haka bayan da ya kamata. To wannan amanar ba karamar amana ba ce. Mu sani tun asali Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta yin bayar da amanan nan ga wani ɓangare, amma ɗan adam sai ya runguma ya ɗauka. Allah na faɗin: inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al-insan innahu kana zaluman jahula. Dan haka tayin da Allah ya yi, yi wa sama, yi wa ƙasa, ya yi wa duwar wasu, duk suka hau dokin naƙi saboda wahalarta, saboda girman amana da kuma yadda take, da haka ba su karɓa ba. Ina ta faɗo? Wa hamala al-insan, dan adam mutum, saboda haka shi sai ya runguma ya ɗauka, ba dan komai ba. Allah ce innahu kana zaluman jahula, shi ya kasance mai zaluntar kansa ne kuma yana da jahiltar abubuwa. To abin da dai zai faru ya faru, ɗauka man ɗauka, za mu kiyaye, za mu kiyaye, shaida duk shaidu sun shaida, kuma za mu je lahira kuma za a shaida, kuma Allah shine wakili akan dukkanin waɗannan abubuwa. To mu sani abin da ka ɗauka na amana ɗin nan, musamman ta fuskar ibada, ta fuskar bautar Allah, to ka tsare wannan. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku hayanci Allah, ma'ana kar ku ci amanar Allah.
Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da ya ɗora maka wanda ka runguma ka ce ka ji ka gani, to ka kiyaye wannan amanar. Ka ba Allah da gaskiya, kar ka yi masa shirka, kar ka tafi ka dinga yin abubuwa da yake na haramci ne. In ka bi Allah ka kiyaye amana, ka saba Allah saboda haka ka ci amana. Haka war rasula, ka yadda da manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma ka bi sunnarsa, ka bi karantarwarsa, ka bi umarninsa, ka bi hannunsa. To idan kai wannan baka ci amanar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da haka ka kiyaye kaya abin da ya kamata. Wata khunu amanatukum, kar ku ci amanoninku. Waɗannan abubuwa ko tsakaninku da abokanan zamanku, tsakaninku da sauran al'umma, da sauran duk wani abin da ka sani cewar wannan abin akwai buƙatar ka kiyaye. Yau ko da a magana ta haɗa ka kai da wannan, to ka kiyaye. Wani ba ka sirransa, ka kiyaye. Yana daga cikin da mafi girman abin da ya kamata mu lura da shi na kiyayewa, wannan kiyaye sirrin al'umma. Ko da ba ka yi ba, gani kai, in ba nasiha za ka yi masa ba, ba wani amfani kuma ka taɓa ka yada. Da haka kiyaye masa, ballantana kuma wanda zai zo ya ce maka ga magana ta, shi ya ɗauko daga gidansu ya zo ya kawo, ko ya ɗauko daga kasuwarsa ya kawo, ko daga ma'aikatarsa ya zo ya kawo, ko ma dai daga ina dai ya kawo, yanzu ya zo kun haɗu ga ka gashi, saboda haka kuka tattauna, to kuma sannan kuma sai ka zo ka fitar da sirransa ka tafi kana bayyanawa, to wannan kun ga cin amana ne. Da haka duk waɗannan abubuwa ne waɗanda addini ya hana mu kuma ya ce kada mu kai. To idan duk muka dunkule sai muga za mu iya fitowa ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku ababen tambaya ne game da abin da aka ba ku kiwo. To masu kiwo amana, duk abin da Allah ya baka amana, saboda haka Allah zai tambaye ka. Ba wai ya takaita akan yaya da Allah ya baka ko matar da Allah ya baka saboda haka kula da ita, ko ke a gida mijinki baya nan iya nan, a'a, ai ƙarshe duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani ar-rajulu ra'in wal mar'atu ra'iyatun da sauransu, a ƙarshe dai manzo Allah ya ce kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku kan abin da aka ba ku kiwo ɗin nan. Da haka abin da kuke rina kuke ganin ba komai ba ne, to kiwon sa ne aka baka. Ka yi addini da gaskiya, ka kiyaye sallarka, ka kiyaye azuminka, ka kiyaye zakkarka, ka kiyaye aikin hajjinka, ka kiyaye mu'amalarka, ka kiyaye zamantakewarka, duk wani abu da ka sani. To saboda haka ka ɗauka, ka ɗauka, kamar yadda Bahaushe da yake ta faɗa, idan aka tashi haihuwar ɗa zai zo hannayensa a dunkule, ce to da alkawarinsa ya zo a hannu. Saboda haka sai daga baya ko dai danke ko kuma shi kenan ya watsar, wallahu ta'ala alam. To kun ga ko dai ne dai hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewar ana tara halittar mutum a cikin mahaifiyarsa. Kun ga sai da ya jero 40 yawan nutfatan, thumma yakuna alaqatan, thumma yakuna mudghata. A hawan hawa zai kwana 40 yana mani, kwana 40 yana gudan jini, kwana 40 yana tsoka. Daga nan ne sai a turo mala'ikan da zai busa masa rai, maganar arzikinsa, maganar rayuwarsa, maganar tsiyacewarsa ko kuma samun arzikinsa, ma'ana wuta ko aljanna da sauransu, duk gaba ɗaya a sannan za a gama a lokacin da yake kwana 120. Kun ga a wannan 40 guda uku, to a nan ya zama tsoka, an busa masa rai ga abin da zai yi. Saboda haka in ma alkawarin ne an danka masa, saboda haka kuma ya zo, to sai dai ya saba ko kuma ya yi abin da ya ga dama. Shi yasa kullum muke tunawa juna hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗin kullum mauludin yuladu alal fitra, duk wani da ake haihuwarsa ana haihuwarsa ne kan turba ta addini. To kun ga da alkawarin kowa da alkawarinsa yake zuwa, zai yi addini, za ka yi gaskiya, za ka yi sallah, za ka yi mutunci, za ka yi wa iyayenka biyayya, za ka zauna da kowa lafiya, saboda addinin musulunci addinin zaman lafiya ne, ba wulakanci, ba tozarci, ba cin amana, ba sabo, ba kaza, ba kaza. To ina ka makara ko ina ka sauɗe, ina ka kauce wa hanya yanzu da ya zama da cewar kuma Baka gane abin da ka ɗauko na alkawari ba, ya zama na cewar ka tankwabar ka watsar kake abin da ka ga dama, to sai ka saita kanka, kai wa kanka tunani mai kyau, ka gane cewar abin da kake kai na sabo, to wannan ba zai taimake ka da komai ba, kuma sannan amana ce ka rusa ta, wannan kuma akwai tambaya a kai. Don haka sai ka yi kanka faɗa da abin da kuma ka ji na tunatarwa wanda ake tunatar da kai domin gyaruwarka da gyaruwar mu gabaki ɗaya, domin me mu gudu tare da mu tsira tare. Wannan ba zai samu ba dama sai da jin wa'azi da jin tunatarwa da samun faɗakarwa ta yadda mutum zai tuba wa Allah. Ka yi ba daidai, to Allah na tuba. Shi kuma Allah ya dai gafarta dukkan wani zunubi gaba ɗaya, ya gafiru dhunuba jami'a, yana gafarta dukkanin zunubai in dai har kayan. Saboda haka yanzu ka dawo ka komo masa, wannan rujuin da kai, to Allah zai karɓe ka. Ka komo Allah, to Allah ya san ka dawo. Saboda haka kuma yana kallon zuciyarka, da gasken gaske kake, shikenan magana ta riga ta wuce, sai ya sha ta layi wancan da kai, to Allah ya rangwame, Allah ya yafe a kansa. To kaga sai ka zo ka ji da sauran rayuwa kuma, ya za a inganta ta, ya za a kiyaye amanar, ya za a zauna lafiya, ya za a yi mutunci, ya za a yi albarka, ya za a samu a cika cikin kyakkyawar cikawa. Ma'ana idan ran ya zo tafiya, saboda haka wace irin tafiya za a yi? A tsitsi ne maka ko a la'ance ka, ko ku a'a a yi maraba da kai, a sa ma albarka, a yi lale marhaban da kai, sannan ka da zuwa, saboda ana farin ciki da zuwanka gida. Kuma da ka bar su, saboda haka suna cikin damuwa da tashin hankali, ba don kawai ba, saboda alherin da suke samu, saboda haka ya riga ya tafi. Wannan sai ka za ka yi wa kanka tunani da nazari. Don haka mu watan Ramadan babu abin da za mu ci da Allah sai dai mu ƙara gode masa, domin lallai muna samun darussa da yawa, ana tunatar da mu abubuwa da yawa, muna samun gyaruwa da yawa, muna samun harkar lada mai yawa, muna nesa da abubuwa da yake na ɓarna ne, muna ta tuba, muna ta addu'a, Allah yana ta karɓar addu'o'inmu, muna samun tagomashi wanda ba za mu iya ƙididdigewa ba. Idan ka babu ya buɗe ka gane irin alkhairan da Allah tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa maka a irin wannan lokacin ba, to lallai ka sani kayi nesa ne. Don haka dawo da tunaninka kusa, za ka fahimci duk waɗannan abubuwan da ake magana, domin kar ka ɗauka cewar a'a kawai faɗa ake. Wallahi abu ne wanda yake waƙe yan abu. Ka je ka zauna kai nazari, kai tunani, kai kanka muhasaba, za ka ga cewar daki da daki, hawa da hawa na irin abubuwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi maka, ya manya musu, ya muku, kowa ya samu kuma kowa yana kan samu. Da haka mai ƙoƙari mu dage ɗin saura saura da ake cewa 'yan kwanaki, to sauran nan ya zama abin da ake cewa na kowa. Kai kar ka koma gefe, kai baka cikin kowa. Allah Allahnka shikenan, ai ya zo ƙarshe, ai an kusan rabuwa, to saboda haka ma me za a yi? A yanzu ne fa aka ce ana ninkawa, yanzu ne ake sake dagewa, yanzu ake sake yin ƙoƙari fiye da wanda aka yi a baya. Annabin mu, annabin rahama, wanda ya fi kowa, ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, zaɓaɓɓe a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ku duba ku gani, yanzu ne ya killace kansa, ya shiga masallaci, ya nemi kusaci da Allah. Saboda haka cikin ibada da'iman haka yake daga nan har watan ya ƙare. To kuma bugu da ƙari, kuna kallo an faɗa yana ninka ko abin da yake yi a irin wannan lokaci baya yin sa wasu lokuta daban. Himmarsa tana bambanta da himma ta baya, ƙoƙarinsa yana bambanta da na baya, darajar abin da yake yi yana bambanta da na baya. Haba jama'a, to kai kuma yanzu wai aski ne zo gaban goshi, Bahaushe ce ya fa zafi. To amma kai ba ka lura da wannan, maimakon ka dage da rabuwar ta zama to rabuwar arziki, ka ɗauko alkhairanka gidi-gidi, an fara da kai da daɗi. Irin abubuwan duk da ake ta magana ɗin nan dai, da Allah jama'a kiyaye, da Allah jama'a kar ku, shine a cika masallaci farkon Ramadan ta ko ina ka gani, musamman sallah da daddare, ta ce sallar isha, sallar tarawih da za a zo a yi, ka ga ba masaka tsinke, kwana kaɗan sai ka ga ana zuƙewa, ana janyewa, ana janyewa, kawai sai dai ka ga masallaci kuma an dawo sau ɗaya, sau biyu, sau uku. To kun ga me aka yi kenan? Raguwa aka yi. Maimakon ƙara ƙaimi, To yanzu kuma shikenan sai ka dawo sai kake ta yin baya, kana baya, kana baya. To wannan tsiya ce ta tambadewa, hasara ce jama'a. Kamata yi mu ƙara moma wannan himmar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake jan kwarjallansa, yake ƙara dagewa, yake ƙara wato ruɓanyawa akan abin da ya saba. To haka ya kamata mu ma ya zama da cewar muna ribatar wannan lokaci. Idan ya tafi ya tafi, sai dai yawan rai, wanda Allah ya sa zai gaba da zai gani, wanda Allah bai zai gaba din ba, saboda haka ba zai gani ba. Kuma ba ma zuwan baɗin ba ne, idan ta zo din yaya, wani hali kake ciki, da lafiya ko kuma babu lafiya? Fatan mu din mu samu lafiya. To amma baka da wani tabbas. Yi amfani da lokacinka, yi amfani da damarka, ni'ima ce da Allah ya maka. Ka samu fursa a yanzu, lokacinka cikakke ne, ka samu siha, wannan lafiyar da kake renawa, saboda haka moratta ta hanyar bautar Allah. Abin ma ya fi daɗi in aka ce bautar Allah kai, ka bauta wa Allah a daidai lokacin da kake da damar da zaka bauta masa. Kai la'akari da wanda sai an kwanta sai an tayar, wani yana can asibiti, wani yana gida, wani ba baki, wani babu kafa, wani babu ido, ya danganta da jarraba wadda Allah ya kawo masa. To kai sai ya zama da duk kana da su, kana da idan, kana da kafar, kana da komai da komai, baka da wata matsala, baka da wata tawaya, amma yi bautar ka kasa. Sai rauni ya zo maka, wanda raunin nan idan ya zo baka zama to mai sabo ba, to lallai baka saba ba. Don haka baka kar ka ɗauka kana da wata kulawa da za ka samu, saboda layin da ka ɗauka ba mai ɓullewa ba ne, amma ɗauki layin da zai ɓullar da kai. To ko da an samu akasi, ko da an samu rashin kulawa, to in Allah ya yarda kaga za ka tsaya, za ka kula, za ka dage, kuma za ka dinga samun riba da alkhairi na wannan abubuwan da a baya jikinka ya saba da su, kana ta alkhairi. To kun ga kai ka ci ribar rayuwa. Amma hasara ce da taɓewa da tambaɗewa ya zama da cewar kai ana ibada, kai kana nesa da ibada, kuma kana da ƙarfin da za ka yi, kuma kana da damar da za ka yi. Yau yawan mu abin da ya dinga faruwa da mu kenan, kaga mutum yana zuƙewa, yana da damar da zai tsaya yayi, amma ka bari kasala ta shige ka da wasu tunaninnika daban-daban da kwaɗaituwa da wasu abubuwa a gefe. To sai ya ga cewar ga inda alherin yake amma ka kasa. Kowa ya tsaya ya kalli kansa, ya tunanin me yayi, to dole za mu gaggane irin hasarorin da muka yi, irin abubuwan da muka rasa. Wallahi da yawa hasara ce. To wannan hasarar ita ce ko da ka yi ta, to yanzu ka ƙididdige ko kwana ɗaya rage watan bai ƙare ba, to kar ka kuskura a ce kuma an yi babu kai. Rungumi wannan kwana ɗayan da ya rage, shikenan. Amma masallatai yanzu wanda ya zoke sai ya ce maka shi ai ba zai sallar tarawih ba, shi sallar tahajjud zai yi, shi zai je sai ya tashi bi babu, ba tarawihin ba tahajjudin. To na ne a tsaya a ci gaba da raya masallatai, a ci gaba da ibada, a ci gaba da dagewa. Daga bana ba sai baɗi, sau ɗaya ne a shekara. Idan ya zo shi kenan wata 11 Allah ya zinduma mana ya bamu. A wata 11 nan babu wanda ya ɗora maka dole ko ya kallafa maka dole ko ya sa ka lallai. To amma yaya dan Allah, wata ƙwaya ɗaya cikin guda 12, wata 11 aka ƙyale ka kai yanda ka ga dama, ma'ana ba a ɗora maka dole ka yi azumi ba. Idan daga bana wallahi baka sake yin azumi ba sai baɗi, Allah ba zai tuhume ka ba. Magana ce dai ta azumin Alhamis, ta azumin Litinin, ta azumin tsakiyar wata kwana 3, daren wannan 13, 14, 15, ko ko a'a tasuwa Ashura, ko ko Arfa, ko ko a'a yau ka yi azumi gobe ka sha ruwa. Duk waɗannan da su ne azumin muka dai wanda yake sunna ta tabbatar da su, kuma akwai lada ga wanda duk ya kula da su da irin kankarar zunubi da mutum yake samu. Amma tare da haka in ka yi kanka kai ba, ba ka yi ba shikenan, ba tuhuma ba alhaki. Amma Ramadan kun ga shine wata wararre guda ɗaya ɗaya ɗayan watan da aka nuna tsaya ka more shi. Za a tambaye ka azumin nan, in yayi kyau lada, ya shikenan hasara.
To kuma ga yanda duk ake ta jan kunnuwa da jan hankali, kar ka bari ku yi rabuwa, rabuwar da ba rabuwar arziki ba, saboda shi idan ya zo baka more shi ba, to ka tuna mala'ika Jibrilu shugaban mala'iku ga addu'a da ya yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa da wannan, kuma ya ce amin, kuma tabbata amin. Ka zo watan Ramadan ya zo ku haɗu kuna tare, amma baka ci moriyarsa ba, ya zo ya gama yayansa ya yi tafiyarsa, Allah ya saka wulaƙanta. To wannan wace masifa ce? Kuma an ce amin. Har yanzu kuma kai baka da nazari, baka da tunanin cewar a kai wa kanka faɗa, kai wa kanka faɗa. Allah Allah ka kawai kai, Allah ya kai mu sallah, Allah ya kai mu sallah, sallah ma dai ta zo shikenan ma dai an huta. Me ka huta? Kana da hutu, kar ka damu. Shine akwai shiga kabari. Yanzu wanda ya je ya shiga cikin kabari, ai baka san iya adadin shekarun ma da za ka yi ba. Wani zai shekara 100, wani 500 ma, wallahi ba mu da wani yaƙini. Tashi alkiyama ne to bata zo ba. Da haka za ka je ka kwanta, mutum da wani yanzu shekara da shekaru duk an kai su, duk an binne. Saboda haka suna nan a kwance. To sai ka dinga tunawa wannan kwanciyar da za ka je ka yi da wannan daɗewar da za a yi a kwance, wallahi idan ka ga ka more ta, to yanzu ka yi abin da ka yi. Saboda dai na faɗa mana ba filo kuma kun san babu, ba katifa kuma kun sani, ba tabarma, ba mashimfiɗi, ba bargo, ballantana ka ce ko ana sanyi za ka rafa, ba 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 ɗin gata nan. Saboda haka turɓaya ce, ƙasa ce, alawayya ne za a nan da ka, saboda haka je a saka ka a cikin rami, ko da kai sai halinka, ma'ana da kai sai addininka, sai ibadar da ka zauna kai. To saboda haka wannan rayuwar za ka yi. Amma ka ɗauka cewa wani zai bi ka, wani zai taimake ka, wani zai ka, a'a, taimako ɗaya ne. Ka shimfiɗa alkhairi, alkhairin ya ci gaba da banka ta kowace irin fuska, ko ma ta addu'a ce, don duk wanda ka ji ya buɗe baki ya ce Allah ya ji kanka, to alherin ka ya tuno. Amma idan sharri kai, to nan ma da wahala ka samu ma a tuno da kai, ko an tuno da kai a ce kaki, wato wani ya tsula tsiya mala. Saboda me? Saboda an san sharrin da ka dinga yi. To me amfanin sa? Ba da amfani. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Ana ta jan hankali, muna kallon masu gasa suna ta yi, wani ya tafi aikin haji, wani ya wannan umara, wani ka ga cewar da ƙyar yake tafiya, wani ka ga a gida ɗin ma wajen sallar ga girma ga komai ya kama shi, amma wallahi malam ya kasa yin sanya. Saboda me? Neman rahamar Allah, neman gafara, neman yantuwa, neman gidan aljanna, neman zaman lafiya, neman walwala. Wannan fa duk dalilin da yasa kenan mutane aka dage tsantsar. Kuma abin shine Allah ne baka umarni ka yi abin nan, kuma kai yadda ka karɓa kuma za ka yi, kuma kake neman yardarsa. In ku yarda da kai, to shikenan magana ta riga ta kare. Idan duk duniya za a kika, saboda haka kowa ya yi a banza, kai dai Allah ya taimake ka, saboda haka riga ka hai. To da haka mu dinga la'akari da ayoyin da ake karanta mana, da hadisan da ake karanta mana, da jan hankalin da ake mana. Wannan alherin mu ne, jin daɗin mu ne, nasarar mu ce. Kar mu bari watan ya tanzare, ya kare, ya tafi. Shi in ya tashi tafiya, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka amince wallahi ko baka amince ba, fit in ya fice ya fice kenan. Saboda haka shi kenan. Da haka wanda ya samu ya samu, kuma shi ya ba da dama ya samu. Wanda ya rasa ya rasa. Asara ta waye? Taka ce, domin laifinka ne, dan bai wa kowa rowa ba, hajarsa ta kowa ce. Wannan alherin bananzar da ya zo da shi gara basar, wannan ta kowa da kowa ce, ba ta kaita kowa ba, ba hana kowa ba, ba yi wa kowa rowa ba. Da haka in kaga baka samu ba, kai ka kyamace shi, kai ka guje shi, kai ka ƙi. Da haka tan da ka ƙi kuwa, to wannan kanka kuma ruwanka. Allah ta'ala ya mana garman da katar da dacewa da dukkanin alherin da yake cikin wannan lokaci. Allah ya ba mu aljanna, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya sa mun samu rabon da muke nema. Ya Ubangiji, ka datar da mu daga nan daren Lailatul Qadri, ka sa kuma muna da rabon samun cikawa cikin kyakkyawar makoma. Ya Allah, ka biya bukatunmu, ka biya bukatun dukkanin waɗanda suke ƙoƙarin hidima ga addininka, ka samu dace duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين.
Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.